Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin kishiya, babi na 51. Ina fatan kin san girman ƙazafin zina, kuma ina fatan kin san baki isa ki ɓata min suna ba, don yanzu da ni za ki yi ba da Rabi ba. Kafin ta ce wani abu ya tashi ya fice ba tare da ya rufo mata ƙofar ba. Bin bayansa ta yi da kallo, wato ita dai ba za ta taɓa yi masa gwaninta ba kenan. Yanzu daga tana ƙoƙarin kare su daga fitinar da ka iya tasowa shi ne yake gaya mata waɗannan maganganun. Da ya san shi ɗin na Rabin ne ya je ya auro ta, to wallahi ita ba za ta yarda a cuce ta ba, idan dai ba za a kai matarsa asibiti a yi mata gwajin HIV da sauran gwaje-gwaje ba, to ita kam ba zai raɓe ta ba. Sai da ya yi kokawa sannan ya haɗa natsuwarsa. Ya yi sa'a da ya shiga falon babu kowa, don haka ya ƙarasa kan dining table ya cika kofi da ruwa ya shanye. Har ya ajiye kofin malolan da ya tokare masa maƙogwaro bai faɗa ba. Ya ɗaga murya ya kirawo Ahmad ya ba shi umarni ya rufe ƙofa. Ya shige ɗakinsa. Ya yi zaton tana ciki amma sai ya tarar babu kowa. Ya faɗa banɗaki ya yi alwala don ya yi shafa'i da wuturi. Yana nan yana sallar ta shigo ta wuce ta zauna a kan gadon. Ta miƙe ƙafafuwanta ta lulluɓe su. Yana idar da sallah ya ɗauki Alƙur'ani ya fara tilawa saboda ya ɗan ƙara samun natsuwa. Daren nan na yau so ya yi ya more sosai. Amma waɗannan kalaman na Sauda sun hargitsa masa lissafi. Yanda ya san zai mutu, haka ya san Rabi tasa ce shi kaɗai. Kuma babu inda ta je. Amma zargin nata kawai da Sauda take yi ya haifar masa da damuwa. Bai taɓa nadamar auren Sauda ba sai yanzu. Da ba don abin da ya faru da Rabin ba da tabbas Sauda ba za ta kwanar masa a gida ba. Sai dai da yake shi mutum ne mai ɗaukar darasin rayuwa, yanda bai ji daɗin abubuwan da suka biyo bayan korar da ya yi wa Rabi ba, ba ya jin zai sake korar wata mace. Sai dai idan ita ce ta nema. Idan kuwa ta nemi ya sake ta to tabbas ya gama aurenta. Kawo yanzu ma gaba ɗaya ta fice masa daga rai. To wai ma me ya kai shi ya auro ta? Wannan ai shi ne mai rabon shan duka. Kawai dai ta zo ta tarwatsa masa gida. Ko babu komai ya san kawo yanzu kimarsa ta ragu a wajen Rabi da yaran da ta haifa masa. Wannan wacce irin masifa ce? Yanda ya so ya huta da daren sai da ya yi saboda ko babu komai akwai buƙata. Sai dai ita kanta Rabin ta fahimci walwalarsa ta ragu. Bayan ya dawo daga masallaci ma sai da ta tambaye shi ko wani abu yana damunsa. Domin ita dai duk lokacin da ta farka za ta tarar da shi idonsa biyu. Da ya nuna mata babu komai ta ga ya kama harkarsa da yara ita ma sai ta rabu da shi. Ahmad ne da 'yan makaranta suke fara karya kumallo, saboda su ne suke fita wajen 7:30. Suna zaune suna shan shayi ya fito daga ɗakin. Bayan ya amsa gaisuwarsu ya dubi Ahmad ya ce, Ahmadu, haƙuri fa za ka yi ka karɓi CRV ka dinga tafiya da 'yan makaranta, tunda in sun tashi su suke dawowa. Ya sunkuyar da kai, shi dai bai damu da fita da motar ba saboda kamar yadda ya faɗa, idan ya je banki ajiye ta kawai zai yi sai an tashi ya ɗauko ya dawo. Ya fi so ya dinga tafiya a ta haya yana dawowa a ta haya. Weekend dai idan zai fita yana ɗaukar motar amma baya son zuwa da ita aiki. Duk da baya so haka dai ya amsa. To Abba, yawwa, ya dubi Auta ya ce, ka je ka kirawo ƙannenka ku tafi gaba ɗaya. Ya amsa sannan Abban ya koma ɗakin. Haka suka gama shiryawa Ahmad ya haɗa har su Nawwaran ya tafi da su. Tuntuni Abban yake son a yi hakan amma rigingimun da suke ta faruwa a gidan da kuma kasancewar shi baya son ɓacin ran yaransa ya sa bai yi maganar ba. Don wani lokacin ita kanta Rabin tana faɗan da ba don ita ta jajirce ba, to da ba zai bari ta yi wa yaran tarbiyya ba, saboda yadda baya son ya gansu a damuwa. Sai wajen 8:30 sannan ya fito, tana kicin bata ji fitowarsa ba. Ta ɗaga murya daga kicin ɗin tana magana da Salim da yake kan dining table. Salim, ɗauko kuɗi a kan madubi na ka siyo ƙwai guda shida, ka yi sauri don Allah kafin Abba ya fito na soya masa. Ya ƙaraso kicin ɗin ya tsaya daga bakin ƙofa, yayin da Salim ɗin ya shige ɗakinta. Babu ƙwai ne a sito, ba ranar Juma'a aka kawo ba? In ai ba ni da makullin sito ɗin, yara sun ce ka karɓa. Ya ɗan jijjiga kai, haka ne, ƙanwarki ce ta ɓatar da nata sai aka ba ta wannan. Ai na ga kayan abinci a nan ɗin ba suna karɓar makullin su ɗebo ba. Kai Salim, je ka karɓo mana. Abba ma ba ma karɓa, Ya Ahmad ne da Yaya Baba suke siyo kayan abinci. Mamaki ya bayyana a fuskarsa. Ba za ta ba ku makullin ba ko me? Mu ba mu ma tambaya ba Abba. Ya wuce yana faɗin mu je a buɗe ka ɗebo ƙwan.
Salim ɗin ya bi shi a baya, wato yanzu duk abincin da yaran nan suke ci har ma suke ciyar da shi su suke siya bai sani ba. Kawai ya cika sito da kayan abinci ta kulle ta ajiye makullin, sai dai ta ɗiba ta kai gidansu. Nasu yaran suna ciyar da kansu, lallai yarinyar nan ta daɗe tana cutarsa. Suka ƙarasa ya shiga falon, yayin da Salim ya tsaya a bakin ƙofa. A falon ya same ta tana kwance a kan doguwar kujera. Bayan ta amsa sallamarsa, yana daga tsaye ya ce, ina makullin sito? Bari na duba. Ta tashi ta shiga kicin, har ta ɗauko makullin ta ce, ba zan ma bayar ba. Haka kawai za a zo ana min mazurai saboda za a karɓi makullin sito. Da ƙyar ma yake mata magana saboda yana jin haushinta akan ta faɗi gaskiya. Ta fito ta ce ban gan shi ba, bari na dubo ɗakin. Ta nufi ƙofar ɗakin kafin ta ƙarasa ya ce bar shi ma. Ya juya ya fice kafin ta ce wani abu. Tana jin sai ya kirawo Bala ya ce ya buge kwaɗon ƙofar sito. Ya gaya wa Salim ɗin a siyo kwaɗo a canza. Nan da nan kuwa Bala ya sa dutse ya buge kwaɗon, Salim ya shiga ya ɗebo ƙwan. Kwanakin nan biyu haka ya yi su a wajen Rabi ba tare da ya bi ta kan Sauda ba. Musamman da ya samu Ahmad zai kai masa su makaranta. Sai dai kawai da safe ya shiga ɗakin sai ya ajiye mata kuɗin makarantarta kamar yadda ya saba. Yau da kwana ya zagayo kanta tana ta saka rai ya shigo amma har ya tafi kasuwa bai shiga wajen ba. Daga baya ita ma ta fice ta tafi makaranta. Yadda ta saba haka ta dawo tare da 'yan makaranta. Nan da nan ta gama abincin dare ta jera ta shige ɗaki. Don ita yanzu gani take yi ita ce za ta yi fushi ba shi ba. Kafin ya dawo sai da ya tsaya ya siyo abinci a rastoran sannan. Don haka yana dawowa ya wuce ɗaki sai da ya cinye abincin ya fito da ledojin sannan ya shirya ya zauna a falo. Yana kallon labarai. Jimawa kaɗan ta fito daga ɗakin ta wuce kicin. Ta fito daga kicin ɗin ta zo ta tsaya ta bayan kujera ta ce sannu da zuwa. Ba tare da ya kalle ta ba ya ba ta amsa yauwa. Baka ci abincin ba, na ƙoshi. Ta ƙara shaƙar haushi don haka ta juya ta koma ɗaki ta rufo ƙofa. Haka suka dinga yi har kwananta ya ƙare ya sake komawa wajen Rabi. Sai da aka kwashi wajen sati 2 suna haka, shi kwata-kwata ya daina shiga harkarta. Ita kuma tana ganin ita aka yi wa laifi an yi mata wulaƙanci, kuma ba a sa Momi ta yi gwaje-gwaje ba. Yana sane da ita ya yi mata haka. Jira yake sai da kanta ta gane munin abin da ta yi, in ya so in ta ba shi haƙuri sai su shirya. Yau ma kamar kullum ya shirya ya fito daga ɗakin ba tare da ya ci abincin safe ba. Ya nufi ƙofa zai fice. Ta ƙaraso ta sha gabansa ta ce, baka ci abincin ba. Na ƙoshi. Yana ƙoƙarin ficewa ta ce, wai me ka maida ni a gidan nan ne? Daga na faɗi gaskiya shi kenan sai ka mayar da ni wata sakarai. Ya kalle ta ya ɗauke kai zai wuce ta sha gabansa ta ce, kafin ka fita sai ka gaya min matsayina a gidan nan. Na gaji da yin girki ina kwashewa, ka daina kula ni kamar wata shara, haba mana. Ya kalle ta, to me kike so na yi miki? Na kula ki na saka miki cuta? Eh ai gaskiya na faɗa. Sai ka je ka saka matarka ta yi abin da ya kamata. Har yanzu bata san me take yi ba, don haka kawai ya ture ta gefe ya wuce ya bar ta a nan. Tana ta kumfar baki. Haka ya ci gaba da yin banza da ita domin tun da yake da ita bata taɓa ba shi haushi kamar wannan karon ba. Sosai Momi ta kula da abin da yake faruwa amma bata ce komai ba. Ta dai ji daɗi da bai ɗora mata bashi abinci ba, idan ba ranar girkin ta ba. Sai dai kawai ranar da ba girkin nata ba in ya shiga abin da ya samu ya ci. Idan kuma ya same ta tana cin abinci musamman da safe to sai ya ci. Da bai yi magana ba ita ma bata tambaye shi dalili ba. Amma yara sun sanar da ita abincin dare ma siya yake yi. Ita dai harkokin gabanta take yi don tunda ta dawo ta koma Islamiyya. Karatu duk an yi mata nisa, don haka nan ta mayar da hankali ga cinikin kayanta. Ana ta yi da taimakon su Maman Farida da ragowar ƙawayenta irin su Hajiya Salma. Don haka yanzu kam ba ta da lokacin wata Sauda, tunda dama ta kula da yadda take mata wani gani-gani da ta shigo wajen nata. Tun da yara suka yi hutun makaranta ya daina ma shiga wajen nata da safe, sai dai da daddare yana dawowa zai shiga idan ita ce da girki. Tana kallon sa zai shigo da abinci ya shiga ɗaki ya cinye ya fito da ledojin. Sai ya wuce wajen Momi har sai wajen 12 sannan zai dawo wajenta. Kuma yana shiga ɗakinsa sai ya saka makulli ya rufe ƙofar. Tabbas wannan zaman ya ishe ta, ita da ta sa rai zai dinga binta tana gudu amma shi ne shi har da wani kulle ƙofa kamar ita ce za ta saka masa cutar. Yau ɗin ma ita ce da girki, don haka yana dawowa ya shiga wajen da ledar abincinsa. A kulle ƙofar take, don haka ya sa makulli ya buɗe ya shiga.
Yana mamakin inda ta je da bata gaya masa ba, ko don kuɗin mota. A kan dining table ya ajiye kayan hannunsa ya ƙarasa ya buɗe ƙofar ɗakinta ya leƙa. Babu kowa a ɗakin, ya rufo ƙofar ya dawo kan dining table ɗin. Sai da ya tsaya sannan ya kula da farar takardar da aka ajiye ya kai hannu ya ɗauka. Rubutu ne a jiki ya karanta kamar haka. Na gaji da wannan zaman da nake yi a gidanka, ni ba matar aure ba ni ba mara aure ba. Ban san matsayina ba, saboda kawai na faɗi gaskiya. Don haka na tafi gidanmu, sai ka zo ka yi wa iyayena bayani. Ya yi dariya a fili ya ce, ikon Allah yaro yaro ne, Allah ya sawwaƙe. Ya ɗauki takardar ya shige ɗaki ya adana. Sai da ya canza kaya ya ci abincin da ya siyo sannan ya rufe ƙofar ya wuce wajen Momi. A falo ya same su. Khalifa da Auta suna kallon TV yayin da Salim da Madu suke cin abinci a dining table. Nan ya zauna wajensu suna hira. Muryar shi ta jiyo ta fito don ta yi masa sannu da zuwa. Ta samu guri ta zauna suka haɗu da yaran ana kallon TV ana hira. Ya ce zai sha shayi, ta tashi ta haɗo masa. Bayan ta kawo ta ajiye masa ta koma ɗakin don ta yi shirin barci. Har wajen 11 tana jiyo muryarsa, kuma da yake kwana biyun nan haka yake yi abin bai dame ta ba. Kawai sai jiyo shi ta yana cewa Ahmad ya rufe ƙofa. Kuma ta jiyo shi ya koma ɗakinsa. Ta yi mamaki don ta san ba a nan ya kamata ya kwana ba. Sai da ta tabbatar babu kowa a falon sannan ta fito ta tura ƙofa ta shiga ɗakin. Yana zaune a kan dadduma ya idar da shafa'i da wuturi. Ta wuce ta zauna a gefen gadon. Ya juyo ya zura mata ido alamar yana sauraron tambayar tata. Ta san ma'anar kallon wato ina sauraron tambayar taki, don haka ta yi ‘yar dariya sannan ta ce, na gan ka a nan. Ya ce, ni ma na gan ki. Ta sake yin dariya ta ce, don Allah ka bari ina Umman Nawwaran. Ya yi ‘yar dariya ya tashi ya naɗe daddumar ya koma kan kujera. Sai da ya zauna sannan ya ce, ta tafi gidansu. Ta zaro ido tana ɗan bin shi da kallo alamar tambaya. Ba ni na ce ta tafi ba kuma ban yi mata laifi ba, ita ce ma ta yi min laifi. Kuma tana jin ta fi ƙarfin ta ba ni haƙuri. Don haka yanzun nan ni ma dawowata na tarar ba ta nan. Ta sunkuyar da kai, Allah ya sawwaƙe. Mu ɗin ne ka san sai haƙuri. Ya dariya ya gyara zama, mu ma ɗin sai haƙurin, duk lokacin da ta dawo ɗakinta yana nan ta zo ta shiga. Ta miƙe za ta fita ya bi ta da kallo yana faɗin ina za ki kuma? Ban kaso fitilar ɗakin ba, kuma wayata tana can. Ta fita ta ja ƙofar. Kawai sai ganinta suka yi da yara ga akwati tana ja. Da gudu yaran suka shige ita kuma Yaya Ummu da take zaune a tsakar gidan ta tashi ta karɓi akwatin tana faɗin, lafiya sai ka ce masu barin garin? Bata ce komai ba ta sakar mata akwatin ta wuce cikin falon, inda ta tarar da Umman a zaune. A'a, lafiya dai haka? Tuni su Nawwara sun haye ƙafafun Umma. Ita kuwa tana ƙarasawa falon bata ce komai ba, ta wuce ɗakin. Tana shiga ta jefar da jakar hannunta ta faɗa kan gadon ta sa kuka. A haka Umman ta shigo ta tarar da ita. Ta ƙarasa ta zauna a kusa da ita ta dafa bayanta ta ce, ikon Allah, lafiya kuwa Saude? Bata ce komai ba kuma bata motsa ba, sai kukan kawai da take yi. A haka har Umman ta gaji da tambaya ta taso ta fito daga ɗakin. Ta kalli yara ta ga su walwalarsu kawai suke yi, don haka ta zauna jiran ta gama kuka ta yi musu bayani. Sai da aka yi kiran sallar azuhur sannan ta taso ta fito. Ta wuce su a falon ta yi alwala a tsakar gidan, sai da ta dawo sannan ta tsugunna a gaban Umma. Umma ina wuni? Au ashe za mu gaisa, ai na zata kuka kawai kika zo yi a gidan. To lafiya ƙalau. Ya mai gidan naki lafiya dai yake ko? Eh, ta miƙe tana faɗin bari na yi sallah Umma. Sai da ta idar da sallar sannan Umman ta same su a ɗakin ita da Yaya Ummu. Suka saka ta a gaba suna tambayar ta ko sakin ta yayi. Ni ba saki na yayi ba bai ma san na fito ba fa. Na dai rubuta masa a takarda na ajiye masa, idan ya dawo zai gani. To mai ya yi miki? Yaya Ummu ta tambaya don ta ƙosa ta ji abin da ya faru. Ta taɓa baki tana duban Umman tasu ta ce, kawai gajiya ne Umma. Tun da aka ce an ga matarsa ba ki ga wulaƙancin da yake yi min ba wallahi. Kuma matar da aka ce ba a san inda ma ta tafi ba, kawai daga ta dawo a ce a raba kwana. Umma idan yawon barikin ta ta tafi ta dawo fa ta kwaso cuta ta zo ta raba mana a gidan. Shi ne daga na yi masa magana akan ya kamata ya sa ta je asibiti a yi mata gwaje-gwaje, a tabbatar da lafiyarta, kafin ya fara mu'amala da ita, ya daina kula ni. Yau sati wajen 3 kenan tun da ta dawo ya daina cin abincina, kuma ya daina kula ni kwata-kwata. Don ko kallo na ba ya yi, sai ma ya ga dama yake shiga wajena.
Kuma da ya ga fuskata kamar wanda aka yi wa asiri sai ya ɓata rai ya fita. Ba ki ga yadda ya ture ni jiya saboda ina tsaye a gabansa ina yi masa magana ya wuce ko amsa bai ba ni ba. Umman ta jijjiga kai tare da kama haɓa. A'a, Yaya Ummu ta ce. Tab, lallai matar nan a shirye ta dawo miki. Umma ta ce ƙwarai kuwa. Suka yi shiru na ɗan lokaci, jimawa kaɗan Umma ta ce, to ai wannan dama ba ki taho ba saboda ba lallai mu iya yin wani abu ba tunda ba kya gidan. Kuma wannan maganar ma ta zancen gwaji da kin sani ba ki fara ta ba.